Kafin mace ta rabu da kai, sai ta tabbatar cewa sabon saurayinta nan a tunaninta ya fi ka. Kafin mace ta rabu da kai, sai ta tabbatar saurayin da ta samu ya fi ka. Lokacin da mace za ta rabu da kai, already ta yi sabon saurayi wata ɗaya, wata 2 ko shekara ɗaya da ya wuce, amma baka sani ba. Wannan shine dalilin da ya sa mace take rabuwa da kai. Mata kaɗan ne za su rabu da kai ba su yi wannan tunanin cewa ya fi ka ba. Maybe. Amma yawanci mata in ka ga ta rabu da kai, tana tunanin wancan ya fi ka ne shi ya sa ta rabu da kai. You understand? Lokacin da mace ta rabu da kai, ba wai za ta nuna maka ba ne a lokacin ta rabu da kai. A'a, mace ba ta yin haka. Suna yin abun da hikima da wayo. You understand? Yana haɗuwa da ita baka sani ba. Yana kiranta a waya baka sani ba. Dalilin da ya sa baka sani ba saboda tana maka ƙarya kuma kana yarda. Lokacin kuma soyayya ya mamaye ka, duk lokacin da aka gaya maka gaskiya ba za ka yarda ba. Amma duk lokacin da aka maka ƙarya za ka yi saurin yarda kuma za ka mata uzuri saboda kana son ta. You understand? Suna haɗuwa duk baka sani ba, suna chatting baka sani ba. Lokacin da za ta fara nuna maka halinta shine lokacin da ta tabbatar cewa abu ya tabbata. Ba ta post, shi yasa mata su basa posting ɗin hoton saurayinsu, suna ɓoye shi ne. Lokacin da ta tabbatar cewa abu yanzu ya tabbata cewa lallai za ta aure shi, lokaci ya yi, to nan ne za a gani ta daina maka chatting. Nan ne za a ga ta daina kiranka. Nan ne in ka kira ba za ta ɗauka ba. In ka yi magana za ta ga blue ba zai yi ba. Idan ka matsa, ka san mata suna da wayo. Me wayon mata shine lokacin da mace za ta rabu da kai, ba haka kawai mace take rabuwa da kai ba. Za ta yi amfani da hikima, za ta yi amfani da wani laifin da ka yi mata, sai ta ce ai dalilin kaza ne kuka rabu da ita. Ko kuma ta yi creating ɗin faɗa tsakanin kai da ita. Kai kuma sai ka ɗauka dalilin faɗan ne ta rabu da kai. Ko kuma ta kawo cewa ana so a haɗa ta da wani ne ko ba son shi take ba. Amma iyaye ne suke so su haɗa ka. Amma kai har ga Allah tana son ka. To duk kalmar yaudara ne, tana amfani da hikima ne. Haka kawai ita mace ba ta so a ce ta rabu da kai, a ce ita ta rabu da kai saboda me? Za a ɓata mata suna a unguwa. Za a ringa kallonta a matsayin mayaudariya, 'yar gidan mayaudariya. Amma za ta yi amfani da wani hikima saboda ta nuna maka cewa har yanzu tana son ka. You understand? Har yanzu ina tare da kai, ina son ka. Amma fa ba ta baka dama ka je ka tura gidansu ba. A'a, tana son ka, tana yaudaran ka ne, tana maka ƙarya. Aurenta ya kusa, bai wuce wata ɗaya ko wata 2 ba ko wata 3. Amma tana amfani ta ɓoye shi, ta yi shiru, za ta ringa yaudaran ka. Idan ka zo ka gano kana so ka ce mata haka kike kaza da kaza, za ta ce ai halinka ne, kai baka da haƙuri. Sai ta kawo wani dalili ko kuma wani abun da ka yi ba dalili ba ne, amma za ta yi capitalize, za ta tsaya a kan wannan dalili saboda me? Mutane dai su san cewa ta samu bakin magana a kan ka ce saboda kaza ne ta rabu da kai, ita ba yaudaran ka ta yi ba. Su mata haka suke. Haka kawai mace ba za ta rabu da kai ba ta samu wani magana a kanka ba na ƙarya wanda za ta maka maka. Instead of a ringa kallon ta mayaudariya, kai ne za a ringa kallon ka a kai ne mayaudari. Su mata suna da hikima. Allah ya sa mu dace. Ku je ku yi subscribing YouTube channel ɗina, duk wanda ya kalli videos ɗin ya je ya danna min subscribing. In sha Allahu Allah ya sa mu dace. Videos ɗina yanzu zai koma YouTube in sha Allah.